Yake cewa duniya ya kamata ta gane Amerika ba canja za ta irin yadda duniya suke so ta canja ba. Ya ce tun daga lokacin da aka gama yakin duniya na biyu aka faɗo yakin cacar baka, ji Chapman, ya ce shugabanni waɗanda suka yi shugabanci kuma suka miƙa ragamar shugabanci, ya ce an samu alternation na power. Wani lokacin ka ji jam'iyyar Democrat ta ci zaɓe, wani lokacin ta shekara 4, wani lokacin ta 8, wani lokacin ka ji jam'iyyar Republican ta yi shekara 4, wani lokacin ta yi shekara 8. Ya ce a inda gizo yake saƙa, idan aka koma ƙasan ƙasan asalin yadda abubuwan suke kasancewa, ya ce Yahudawa masu ƙarfin iko a ƙasa, waɗanda su ne suke da ƙarfi da ƙwanjin juya siyasar Amurka ɗin a doron yadda suke hangen menene interest ɗin Amurka a duniya, su suke baje koli lokacin da suke kirga asara da riba. A inda duk suka ga jam'iyya ta zo da wata manufa, ba manufar da ta yi suiting ɗin interest ɗinsu ba, ba manufar da ta zo daidai da irin bukatunsu ba, ya ce to lokuta da yawa shi yasa ake samun alternation na power. Wani lokaci jam'iyyar Republican ta karɓi ragaman mulki, wani lokacin jam'iyyar Democrat ta karɓi ragaman mulki, wani lokaci jam'iyyar Republican ta mulki a jere shekara 4, wa'adi biyu, shekaru 8 kenan, wani lokaci kuma jam'iyyar Democrat ta karɓa, kamar yadda ake tsakanin jam'iyyar Conservative da jam'iyyar Labour Party a Burtaniya. To sai yake cewa duk wasu abubuwa da suka bijiro waɗanda suke da alaka da interest, su Yahudawan nan waɗanda ake gani su suka kashe kuɗi, su suke ba da contribution da gudunmawa an zo fundraising, ana haɗa ɗan takarar kuɗi da sauransu, kuma suna da abin da yake kira wani kaka gida da suka yi a wani tsari da yake ba duniya mamaki a irin salon siyasar Amurka, shine tsarin nan na Electoral College, wanda mutane 538 su ne suke tantance makomar kowa zai zama shugaba. In duk Amerika ƙasashen nan wannan jihohin ta 50, ɗan takara ya fito da popularity. Mun ba da misali a wannan tebur lokacin da aka yi zaɓen Hillary Rodham Clinton. Kin san sai da ta ba Donald Trump ratar ƙuri'u na miliyan 11 a matsayin popular votes, yawan ƙuri'u, ba yawan ƙuri'un Electoral College, amma Trump ya kada ta. Sannan kuma da aka dawo filin daga aka sake yi tsakanin Biden da Trump ɗin, manufofin Trump a wannan lokaci suka kai shi ƙasa, sannan kuma jam'iyyar Democrat ta sake karɓa. Kin ga alternation na power, kamar yadda Professor Chapman yake faɗa, a politics in Amurka wani abu ne wanda yake ba bakon abu ba ne ba. To amma yin abun kunya ko yin aikata abu da su zalunci a gurin su ba aikata abun kunya ba ne ba. Su yi wata ƙarya ko su yi wani abu da ya saba da manufofin da al'umma suka zaɓe su shine abun kunya. Su kuma ba magana kwasar kuɗaɗen al'umma suke ba, dan baya cikin dictionary ɗinsu, babu wannan. Amma su abun kunya shine a samu political scandal. Yanzu kamar abin da Richard Nixon aka zarge shi ya aikata, aka tabbatar, wanda ya sa ya yi murabus da kan karagar mulki a shekara ta 1974 bayan ɓallewar abin kunyar Watergate da aka yi na gwamnatinsa a shekara ta 1972, shine abin kunya da suke gudu. Abin da Reagan ya yi a lokacin da aka saida wa Iran makami, wanda ake kira Iran Contra scandal, shine abin da Reagan ya yi abin kunyar da yake gani ya aikata. Abin da Warren Harding ya yi na sai da hannun jari ga abokan hulɗarsa wanda a kamfanin Teapot Dome na America, abin kunyar da Harding ɗin, da abin Monica Lewinsky wanda Bill Clinton shi ma ya samu cikakken zargi, abin kunyar da suke magana. Amma wa kika ji kowanne daga cikin su yau an ce ya saci trillions upon trillions of American dollars? Babu. To saboda haka su a wurin su aggression, cin zali, cin zarafi, keta haddi ba laifi ba ne ba kuma abin kunya ba ne, mutukar abin zai zo daidai da ra'ayinsu. Don haka shi yanzu Biden, idan kika duba tsawon shekara ɗaya da wani abu da ake gwabza yaƙi da 'yan Falastinu, wani irin goyon baya ne Amerika ba ta ba su Netanyahu ba? Wani irin furici ne Netanyahu bai ba? Ya yi wata magana a inda yake cewa mu yanzu asalin irin yaƙin da muka shiga da 'yan Hamas, ba mu da ranar daina yaƙi da su sai babu ɗayansa a duniya. Shi yasa kullum idan ana maganar ceasefire, ana maganar tsagaita wuta, ana maganar kawo ƙarshen yaƙin, a doron yaudara ne da amfani da harshen diplomasiya don a rufe tunanin duniya, a shiga cikin yaudarar da mutane, saboda irin fuska biyun tsarin America a manufofin na waje da ake kira double standard in American foreign policy. To in aka tsaya aka duba, za a ga cewa duk wani ƙoƙari da ake yanzu, magana ceasefire din ake, har ma na ji ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bakin mai magana da yawunta suna cewa wai nan da 'yan kwanaki ana dab da kai gagacin.
Kawo matsayin da za a shiga yarjejeniyar tsagaita wuta, amma kuma ana kai hari a Gaza din.
Ana kai Ko tun daga asuba zuwa yanzu, Allah akalla kimar kusan mutum 30 sun rasa rayukansu sakamakon hari da mayaƙan Isra'ila suke ci gaba da kaddamarwa a sansanin unguwanni da ke su Daral Bala da sauransu.
har zuwa da safiya.
Amma misali, ana gab da cimma tsagaita wutar a 'yan kwanaki, wannan yana da alaka da rantsarwa da za a yi ta sabon shugaba Donald Trump, a cimma gacin ita wannan tsagaita wuta kafin zuwa dai ranar da za a kaddamar da sabon gwamnatin.
Abin da ya faru ai Ai ba wani abu da zai canja, inda za abin da za a kalla a nan.
Me zai canja? To amma watakila hakan ka iya kasancewa tunda an ga kusan a tsakanin kwanaki 100 tun bayan da misali aka rantsar, aka yi zaɓe, Donald Trump ya ci. An ga yadda mahukuntan Isra'ila suka zage damtse wajen yin barna ta rayuka, musamman a Gaza. Menene dalili? Inda suna kai hare-hare, ana ganin cewar a wannan lokacin harin ya kazanta, ya yi muni, rana ta zame zafi inuwa kuna ga Falasɗinawa, babu gurin samun ceto, babu gurin samun mafaka. A asibiti a kai hari, a makarantu a kai hari, a gidaje a kai hari, a masallatai a kai hari, a rumfunan 'yan gurin hijira a kai hari.
A kan iyakokin da aka keɓe musu don tsira.
Babu shiga babu
Babu shiga. Wato abin da yake faruwa shi, kin ga idan kika dubi salon yadda Biden din ya ɗauko, sanda aka ce Donald Trump ya zama shugaban Amerika, kwanaki bayan duniya ta ji labari, ta gamsu da irin abubuwan da ya fito a matsayin sakamakon zaɓen Amurka da aka yi. Aikin ga abin nan ne ya so ya a kwanakin baya na faɗan ƙarshe da ake faɗa, yanzu masu kallon fim ɗin Indiya, kamar sojoji ne a filin daga, idan aka gwabza yaƙi aka yi tsakanin mai rauni da mai ƙarfi, wanda ya nasara mai ƙarfi, mai rauni sai yake tunanin bari in janye jikina dan na san abin ba zai kai na gagacin da nake so ba. To a lokacin da su suke janyewa, su sojojin daga ɓangaren masarauni, akwai abin da a military language, a harshe na soja, suke cewa scorched earth tactics. Su waɗannan wani tsari ne na in ka zo za ka yi saranda ko ka zo za ka janye jiki, daga inda ka baro filin daga, daga inda za ka koma, daga inda ka fito ka kai farmaki ɗin, a yadda yaran yake nuna. Scorched earth tactics wata dabaru ne wanda duk abin da ka tadda na amfani akan hanya, ko bokitin ruwa ne ka tadda, matuƙar mallakin waɗanda aka gauza faɗan da su ne, to sai ka zubar da ruwan da kada su amfana. Rijiya ka zo ka samu za ka wuce, sai ka cike ta da ƙasa don kada su ma mallakan su amfana. Abubuwa da yawa. To saboda haka idan aka tsaya aka kalla wasu abubuwa dai da suke nuna cewa ya yi hakan ne domin ya nuna a duniya cewa har lokacin da zai bar fadar White House bai nuna rauninsa ba, jam'iyyar Democrat ba ta nuna rauninta ba, amma kuma ai ta baya ta rago, don duk abin da zaki kalle shi, zaki kalle shi ne a gwadaban fargajaji. Kuma yanzu aka wayi gari wai a yanzu dab da 'yan kwanaki kaɗan ya rage a rantsar da sabon shugaban Amurka 20 ga watan Janairu nan da muke ciki, kuma sai ake tunanin wai zaman kawo maslahar da za ta tabbatar da an tsagaita wuta, wanda kuma ba gaskiya ba ne ba, yaudara ne. Amfani suke da harshen diplomasiya domin su yaudar duniya cewa gwamnatin tana so ta nuna wata dabara ne, sanin cewa Trump ya ce ba zai ɗora manufofinsa a irin tsarin da gwamnatin Biden ta bi ba akan batutuwan da suka shafi diplomatic engagements na rawar da suka taka a diplomasiya ta hanyar tunzura yaƙi a gwamnati a ƙarƙashin gwamnatin Biden. So yake nuna a duniya cewa ai shi ne ummal aba'isin kawo ƙarshen tataɓurzar da ake, wadda dab da shigowar gwamnatin Trump ɗin, jam'iyyar Democrat ta claiming ɗin credit, kuma false credit ne. In ma sun yi haka ɗin, ai ina za su kai nauyin zunufin da suka aikata? Mutum nawa casualties waɗanda suka mutu a ɓangaren 'yan Palestino, kama ga ƙananan yara, kama ga manya, kama ga tsofaffi, sama da mutum 48,000 ne suka rasa rayukansu. Banda wannan bannar da aka samu na guraren ibada, na asibitoci, marasa lafiyan da suke asibiti an kai musu hari, an yi amfani da bama mai a wannan yanki, an tura su kan iyakar Rafa, an ce ku tare a gurin nan ne kamar safe haven ɗinku.
Gurin tsiti da mun tsira ku, an kai su cikin dabara, an haɗe su guri guda, an kai musu hari. An raba kayayyakin abinci a wannan yanki na Gaza da jirage masu saukar angulu suke sako da kayan abincin, kuma in sun bi su 'yan Falasɗinin, saboda tsananin yunwa da bala'i suna ɗauka, amma kuma ana amfani da bom ana jefa musu. Wanda duk yayi wannan tsarin a doro irin na zalunci, me yake so ya gaya wa duniya? Cewa wai a yanzu 'yan kwanaki da basu fi guda 5 ba, kwana 5 ko 6, wanda za a rantsa da sabon shugaban Amurka Biden, yake so ya abun nan da ake kira fargajaji, sai da aka fille masa kai tuna yana da laya. A waye gari yanzu kuma yake so ya amfani da harshe na yaudara ya nuna wa duniya cewa wai Amerika a shirye take ta samar da wani tsari na tabbatar da zaman lafiya, ba ma zaman lafiya ba, tsagaita wuta. Ya kamata mutane su gane bambancin zaman lafiya tsakanin Yahuda da 'yan Falasɗini da sauran Larabawa a Middle East, a yankin Gabas Tsakiya. Su kuma zayyane, su fito karar su nuna wa duniya cewa akwai bambanci tsakanin tsagaita wuta. Shi tsagaita wuta yana da wa'adi. Sannan kuma irin tsarin tsagaita wutar da ake, ai an yi a Lebanon. Da aka yi magana tsagaita wuta a Lebanon akan Hezbollah da Isra'ila, Isra'ila ita ce ta fara shiga kan gaban karye dukkan wasu terms na ceasefire din. Duk wasu tsari da nau'i na tsagaita wuta su ne suke karya. Kuma duk tsagaita wutar da aka ce an yadda a teburin sulhu, su ne waɗanda za su fara karya waɗannan ƙa'idojin da ke kunshe cikin wannan tsari na agreement ɗin tsagaita wutar da ake. Wanda kuma suke mara musu baya, suke ba su taimakon kuɗi, suke amfani da kafofin yada labarai nasu, suke ƙara assasa propagandar nuna wa duniya wai duk wannan ma abin da ake, wai Israelis wai a self defense suke, wai a kare kansu suke. Abu ne mai bada mamaki, wanda irin zalunci ne wannan. Saboda haka duk wata manufa da Amurka za ta zo da ita, in dai ba manufar da za ta nuna adalcin ya tabbata, a samu equity and justice, adalci da kuma daidaito a tsakanin zamantakewar waɗannan ɓangarorin biyu a wannan yanki, matuƙar manufofin ba su ɗori akan waɗannan gwadaban da ake tunani ba, to duk shugaban da zai zo, in dai irin tsarin zai bi bai canja ba ko misƙala zarratin, to Allah ne kaɗai ya san ƙarshen predicament ɗin 'yan Palestine, halin da suke ciki. Saboda haka wannan batu ne wanda yake ya zo a daidai makararren lokaci, saboda shi Biden ƙoƙari yake nuna a duniya ko da Trump ya zo, duk da Trump tuni ya faɗi cewa idan ya zo, tsarin da ake bi ana kashe kuɗaɗe na masu biyan haraji a Amurka da fataka da dukiyar da yau an waye gari yaƙin nan guda biyu, da na Ukraine da Rasha, da na 'yan Palestine da na Isra'ila, inda za a fito da ƙididdiga, statistical data na ƙididdigar kuɗaɗen da aka kashe, Amerika ta yi asara, ta fada cikin recession, ta fada cikin ƙangin mashasharar tattalin arzikin ƙasa, banda wanda duk ya shafi duniya ita ma bata tsallake ba, sai wanda ta kirkiran wa kanta ta hanyar amfani da kuɗaɗenta, kuɗaɗen masu biyan haraji, da ba da makamai da gudu. Ai dab ma da lokacin da shi Biden ɗin yake maganar kawo ƙarshen zaman sato kasa katsin da ake, ai akwai makamai da aka ware na dala biliyan 8 wanda za a baiwa ƙasar Isra'ila, wai Isra'ila. To kin ga wanda yake da irin wannan tunanin kuma shi yanzu yake so ya nuna a duniya wai shi pacifist ne, wanda yake so a yi lallashi ne a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, abu ne mai wahalar
To amma misali, tunda an zo ga batun yarjejeniyar tsagaita wuta, na ga dukkanin wasu masu faɗa a ji daga ɓangaren masu ruwa da tsaki suna dab Da amincewa, kamar yadda rahotanni ke tabbatarwa.
duk sun yarda, da amincewa.
To amma kuma misali, ina za a kai kwalamar Isra'ila da mahukuntanta na cewar sai sun kare kakkaɓe mayaƙan Hamas tukunna sannan su mai da wukakensu cikin Za mu ga wannan daga sashen talla.
Mun dawo
Sauraro, muna dawowa.